Hamda, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda, littafi na 28. A littafin da ya gabata, littafi na 27, mun dakata ne daidai inda a ɓangaren ya Salim kuwa ti ɗin da ya ɗan zuba masa a jiki ne ya sa shi kuma ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, hango cup ɗin da ta ajiye masa can kan beside, sumar kansa ya shafa kamun na fili ya furta, "Oh, yarinyar nan." Ajiyewa ta yi ta tafiyar ta. A sanne ta ya zauna bakin gado, ya miƙa hannuwa ya ɗauko cup ɗin, kana ya kai bakin sa ya shiga kurɓan ti ɗin a hankali har ya shanye. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ajiye cup ɗin yayi, kana ya miƙe tsaye, wani irin sara da fisga kansa ya masa har sai da ma ya dafe jikin garo cikin hanzari, jin wani masifaffen sarawa da kan nasa yake kamar ma guduma ne ake narka masa a tsakiyar kai, sai kuma fisgewa yake kamar ma ana son ciro kwakwalwarsa. Da sauri ya koma ya zauna tare da dafe kansa da ƙahon zuciyarsa da ke fama harbawa da ƙarfi-ƙarfi. Da ƙyar ya iya motsa labbansa ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya jima sosai zaune yana dafe da kansa da kuma kirjinsa, kana zuwa can ya miƙe da ƙyar ya je ya saka kaya ya ɗaura, ya koma kan gado ya kwanta. Har a lokacin yana cikin wannan yanayi ya kai awa guda a haka, sai a lokacin ya ɗan fara jin sassaucin abin da yake ji a can cikin ransa. A hankali ya miƙe ya sauko a gadon ya fara tafiya. Ina tsaye a gaban mirror ina ta feshe jikina da turarukansa kamar ma kullum in zan kwanta, baya kuma baya kusa da ni, to kalar turarukansa da ya sayo min su ne nake shafawa, nake murke jikina da su har na samu ne bacci. In ko baccin mai daɗi nake so na yi, to sai dai in kwanta a jikinsa ina shan ƙamshin jikinsa. Duk abin da nake cikin mutuwar jiki nake yin sa, yayin da tsoro ya biya ninku a cikin zuciyata fiye da na koyaushe, sai kuma share wasu zafafan hawaye da nake yi tun ɗazun, wanda ma bana sanin fitowarsu, sai dai na ji ɗumin su akan fuskata don bana ma sanin suna fitowa. Jin ƙarar tura ƙofa ya sa ni waigawa da sauri, don sai yanzu ma na tuna ban kulle ƙofa ta ba. Wani numfashi na sauke ganin shi ne. Da ɗan sauri ya ƙaraso inda nake, sai ji ne ya rungumo ni ta baya sosai, ya zura hannuwansa kan cikina da ya ɗan tura. Idan ma ba lura ka yi ba ma ba za ka gane akwai ciki a gaban cikina ba, har ya ɗan tura kaɗan. Sai dai ni ina jin nauyin cikin yana ɗan haurawa. Tura hannuwansa ya yi kan cikin, sai ji ne ma cikin ya yi wani iri harbawa da ƙarfi, ya motsa leɓɓansa. Cikina da ya ɗan turo kaɗan, idan ma ba lura kai ba ba ma za ka gane hakan ba, sai dai ni ina jin nauyin cikin. Yana ɗan ɗaura hannuwansa akan cikin, sai ji ne cikin yayi wani irin harbawa da ƙarfi, ya motsa motsin da bai taɓa yin irinsa ba sai yau. Idanuwansa ya lumshe, kana ya riƙa shafa cikin, yana lokaci yana shafawa, ya ɗauki lokaci sosai mai tsayi. Dukkanmu babu wanda ya yi magana sai numfarfashin da kowanne mu ke saukewa a lokacin. Zuwa can dai ya juyar da ni, ya sanya idanuwansa cikin nawa, ya riƙa kallo na babu ko kiftawa. A hankali na yi ƙasa da kaina yayin da wasu hawaye suka ƙara zubo min. A hankali na furta, "Ya Salim, ina jin tsoro, ya Salim." Janyo ni jikinsa ya rungumo ni sosai ba tare da ya yi magana ba har a lokacin. A hankali ya fara sassauta riƙon da ya yi mini, kana ya zame jikinsa ya juyo da ni. Ya soma tafiya, ganin fita zai yi, da gudu na je na rungumo shi ta baya, sai na saki kuka. Cikin muryar kuka nake faɗin, "Ya Salim, ina jin tsoro, ka zauna da ni ko ka tafi da ni, ko ka ce wa Anti Halima ta dawo." Nan ma bai yi magana ba, sai zame jikinsa da ya kuma ya fita ɗakin da sauri, hannuwansa ɗaya ya dafe kansa, ɗayan kuma hannuwansa kuma ya kai daidai saitin kahon zuciyarsa. Ƙofar ɗakin an kulle, na koma gado ina mai ci gaba da kuka. Washe gari zaune yake a falo yana ɗan wasu ayyuka cikin system. Na'ima ta shigo ta ƙaraso inda yake, ta zauna kusa da shi take faɗin, "Barka da warhaka, yallaɓai." Ɗagowa ya kalle ta, kana ya ce, "Yawa." Sai ya mai da idanuwansa kan abin da yake. Zamanta ta gyara tana murmushi, cikin narke murya ta ce, "Aiki ake ta yi ne haka?" Ɗagowa ya kuma yi ya dube ta shi ma da murmushi, kana ya ce, "Eh, wasu ‘yan ayyuka nake yi, amma yanzu zan gama." Tun da ya fara magana ta ware idanuwa a kansa cikin matuƙar jin daɗin ganin yadda duk abin da ta tambaye shi sai ya ɗago ya bata amsa. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta, ta ji kamar ma ta miƙe ta yi tiƙa rawa a wurin. Haka take ta faɗa, "Hamda, Hamda, kin makaro. Hamda, Hamda, shikenan." Wani murmushi ta kuma sakewa, kana ta dube ta ce, "Dama wata magana ke tafe da ni, sai dai kuma gashi kana aiki.
Kada kuma na katse maka aikinka. Hankali ya kuma ɗan ɗagowa ce, "Ina jinki." Numfashi ta sauke kana ta maraice fuska cikin nuna tsantsar gaskiya ta soma magana. Na Salim, akwai wani abun da ke faruwa a gidan nan wanda ya daɗe yana damuna. Na yi zato zan zuba ido ko za ka gane, ko za ka gane wa idonka, sai kuma zai ban sani ba ko ka gani. Salim, kai ne babba da kowa, ko ma waye da ke cikin gidan nan kana gaba da shi. Idan kuma ka saka kafa ka fita, to dole ragamar hakan ta dawo kaina. Dole na taya ka sa ido da binciken al'amuran da ke gudana a cikin gidan nan, kama daga walwalar jama'ar gidan da kuma shige da ficensu da ma wanda ma zai shigo daga waje. Dan numfashi ta sauke kana ta ci gaba da cewa, kawai ya miƙa mata hannuwa, hankalinsa ma gaba ɗaya dawo da shi kanta. Na farko dai ina son na sanar maka, amma ban san wani fuska zaka kalle ni ba. Wataƙila ma ka ƙi yarda da abin da zan faɗa maka. Sai dai yanzu kan ban damu ba, ko ka yarda ko kada ka yarda da abin da zan faɗa, ko ka ƙi yarda, to Allah yana gani na sauke nauyin da a kaina ba zan dai mutu da shi ba. Na tabbatar da cewa na sauke nauyi ko a ranar gobe kiyama ma ba zan ɓoye gaskiyar abin da na sani ba. Shikenan, na fita haƙƙi. Kuma gyara zama ya ƙara yi, ita ma ta gyara zama ta dube shi da kyau, sannan ta ci gaba. Salim, lokacin da kai tafiyar da ka je kai kimanin wata guda ka bar gidan nan, Hamda bata da sarki ma, bata da tsarki ma, ana ta tana ta fashin sallah. To ya aka yi kuma bayan dawowarka da kai kimanin wata guda baka gida sannan ciki ya bayyana jikinta na wata ɗaya? Binta da kallo kawai yake yayin da yake jin kansa cikin wani irin yanayi. Nan da nan zuciyarsa ya tsananta bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Ita kuwa kai ta shiga girgizawa da faɗin, wannan abu zai bai wa duk wani mai hankali mamaki, amma a gurina ba abun mamaki ba ne. Salim, yau zan sanar maka abun da baka sani ba. Tun ranar da ka bar gidan nan wani ya zamo madadinka. Ranar na fito zan shiga kasuwa, wani ya shigo da uniform irin na makarantar su Hamda. Har zan wuce ganin tana ɗan dube-dube, sai na ɗan tsaya nake tambayar shi, shin ko akwai wani abun da yake nema? Ganin sai yana dube-dube, sai na tsaya sai na tambaye shi, shin ko akwai wani abun da yake nema? Ya ce min wai ya zo gun Hamda, shi ɗan makarantar su ne. Ta yi masa kwatance ne ya zo, sai dai bai gane side ɗinta ba. Da hannuwa na nuna masa side ɗinta. Sai da na fita a gidan tunani daban-daban ya riƙa zuwar min. Abun mamaki, har na dawo gidan yana nan bai tafi ba. Haka na yi ta sa masa idanuwa sai da mayan ma ya fita ya tafi. Tun daga ranar kullum sai ya zo ya wuni, wani sa'in ma ya zo da uniform, wani sa'in kuma da kayan gida. Har abun ya fara dan bata min rai. Na zo na shiga side ɗinta, ganin ya ɗan jima ma bai fito ba, sai na bi bayansa. Ina shiga kawai ne mummunan gani. Shiru ta yi tare da dafa kanta, ta matse idanuwanta da ƙarfi, sai ga wasu guntayen ƙwalla sun fito. Ta kai hannuwa ta share kana ta ce, ka yi haƙuri da abin da zaka ji daga bakina yanzu. A kan gado na same su tamkar mata da miji. Ina nufin kamar ma ina ga suna sex ne. Idanuwan da ta saka cikin nashi kana cikin nuna tsantsar gaskiya ta ce, ko a gaban ta zan maimaita, sannan kuma ina da ƙwaƙƙwaran shaidu da zan iya gabatar su ko da ma a gaban alƙali ne idan ta musa hakan. Wani irin kallo yake bin Na'ima da shi yayin da yake jin kwakwalwarsa na wani irin juyawa, zuciyarsa ko bugu yake kamar ma zai faso kirjinsa ya fito. Sistem ɗin gaban sa ya tura gefe kana cikin jan numfashi haɗe da huci ya ce, me kike son faɗa ne kam? Me kike nufi? Baki ta karkata ta ce, ina nufin akan gado na same su sarƙafe da junansu suna aikata baɗala. Dan sakar da kan maganan, dan tsakaita maganar ta yi, kana ta shiga jan hanci tana matse ido da ƙarfi. Wasu guntaye na munafurcin hawaye ne suka fara fitowa. Ta kai yatsa ta sharce kana cikin murya mai kama da sanyin kuka ta ci gaba da faɗin, wallahi wallahi abun nan ya jima yana damina. Ni na san kaina idan abun nan nawa ya tashi bana da haƙuri, bana da haƙuri, amma ba zan iya cin amanar aure ba, ba zan iya ci gaba da zuba ido ana ha'intar ka ba, ba zan iya gani ka karɓi ɗan shege a rashin sani ba. Ka yi tunani da kyau, ta ya ma za a yi cikin wata guda ya zamo naka bayan a cikin watan baka gari kuma ka bar ta bata da tsarki. Da ƙarfi ya furta, ya isa. Ya miƙe tsaye cikin jin Yadda kansa ke juya masa ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Bayansa ta bi da kallo har ya shige rufo ƙofar da ƙarfi. Sai ta sake wani murmushi ta miƙe ta koma side ɗinta, tana jin zuciyarta na wani kala. Dan farin cikin da take ji ba, ha, wayyo Allah, ji take kamar ma duk duniyan nan babu wani buƙata da ya saura mata a rayuwa. Wani irin bugawa ƙirji na yayi da mugun ƙarfi a cikin baccin da nake wanda na koma bayan sallar asuba. A firgice na miƙe zaune tare da dafa ƙirjina da yake harbawa da ƙarfi ƙarfi, jikina rawa na zamo daga kan gado na nufi ƙofa da sauri na fito ta cikin babban falo na bi na nufi side ɗinsa. Da sauri na tura ƙofar bedroom ɗinsa yayin da na dafa kirjina da hannuwa na guda. Yana tsaye cikin ɗaki ya baiwa ƙofa baya, da sauri na isa na rungumo shi ta baya tare da manna kirjina da ke bugawa da ƙarfi cikin bayan shi. Ya Salim, na kira sunan shi murya ta na rawa. Juyowa ya ciro ni a jikinsa da ƙarfi tare da watsa min wani irin kallo. A firgice na mike zaune tare da dafa kirjina da yake harbawa da ƙarfi ƙarfi, jikina na rawa na zamo da kankan gado na nufi ƙofa da sauri na fita ta cikin babban falo na bi na nufi side ɗinsa. Da sauri na tura ƙofar bedroom ɗinsa yayin da na dafa kirjina da hannuwa na guda biyu. Yana tsaye a cikin ɗaki ya baiwa ƙofa baya, da sauri na isa na rungumo shi ta baya tare da manna kirjina da ke bugawa da ƙarfi cikin bayan shi. Ya Salim, na kira sunan shi murya na rawa. Juyowa ya ciro ni a jikinsa da ƙarfi tare da watsa min wani irin kallo. Fuskarsa ta rikide ta koma irin fuskar Ya Salim ɗin baya, babu wasa ko annuri akan fuskar nashi ko kaɗan. Cike da fargaba da tsoron ganin yanayinsa, cikin muryar kuka da ya suɓuce min nace, ya Salim, wani mutuwar aka kuma ko? Dan Allah ka faɗa min yanzu, ba sai na je gida ba, ka faɗa min kawai ni ma na mutu, ko ma zan huta da azabar da nake ji a cikin zuciyata. Hannu ya damƙo da ƙarfi ya janyo ni ya nufo ƙofa da ni cikin muryar kuka na ci gaba da faɗin, ya Salim, kar ka kai ni, kar ka kai ni ka nuna min gawar wani, mutuwa zan yi. Bai yi magana ba, bai kuma sake sake hannuwana ba har muka fito cikin falonsa. Kana ya saki hannuwana cikin fuska cikin murya wanda ko a datan ma baya kafin zuwa na gidan nan da kuma farin zuwa na gidan nan ba na taɓa jin yayi min magana da irin wannan murya. Waye ubansa? Bin inda ya sauke yatsarsa na yi da ido, kana nan na ɗago na kalli fuskarsa da babu ko ɗigon annuri, cikin rashin fahimta nake kallonsa. Wani uban tsawa ya buga min tare da kuma faɗin, waye ubansa na ce. Wani irin zabura na yi da jin tsawon da ya buga min ya kuma danna yatsarsa da ke kan cikina sosai. Nan take abin da ke cikina ya motsa da ƙarfi. Jikina na rawa na kai yatsa ta saitin ƙirjinsa na ce, gashi nan. Hannuna ya bige da ƙarfi cikin kuma tamke fuska ya ce, raina min hankali zaki, faɗa min waye shi, waye shi da har zai haɗa muhalli da ni. Kuka na sake da ƙarfi ina faɗin, kai ne ubansa, ni ban san wani baya Salim, don Allah ka daina min wannan wasan, kai ne ubansa, kai ne, kai ne. Na faɗa da ƙarfi. Idanuwansa ya ɗaura cikin nawa kana ya ce, ni abokin wasan ki ne da zan yi miki wasa? In tambaye ki waye ubansa ki ce ina yi miki wasa akan baki san uban nasa ba ne ko? Da ƙarfi na rufe idanuwana ba tare da na bari ya ƙarasa faɗar abin da zai faɗa ba na ce, ni ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, ban san kowa ba, ni kai na sani, ni kai ne ubansa. Na faɗa da ƙarfi cikin muryar shekar kuka da toshewar ƙwaƙwalwa da gaza fahimtar inda ma ya dosa. Ubansa shine wanda yake sajewa da kayan makarantarsu ya zo ya gama abin da zai iya fita. Ai rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ce tak ta mai kaya. Sak na ji kukan da nake ya tsaya a hankali na juyo inda na ji maganar ke fitowa. Na'ima na gani tana tahowa cikin falo cikin isa da izza ta karaso cikin falo tana ci gaba da faɗin, ai ita dama haka rayuwa take, zaka daɗe kana tsula tsiyarka rana ɗaya tak asirin ka ya tono. Baki taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba ko? Da ɗimbin mamaki nake kallon ta yayin da na ji abin da ke cikin ƙwaƙwalwata yana son fin ƙarfin tunanina. Kaina na dafe da ƙarfi jin yana yi min wani irin mugun sarawa. Maganar ta na kuma tsinkayowa da aurenka ka riƙa kawo maza cikin gidan aurenka, wannan wace irin rayuwa ce? Zuwa yanzu kan ma na fahimci duk inda batun nasu ya dosa. Da sauri na waigo inda take na shiga girgiza kai tare da faɗin, Anti Na'ima, ki ji tsoron Allah, me kike son faɗa a kaina? Ƙugu ta riƙe ta ce, amma gaskiya yarinyar nan to in ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji? Abin da kike aikatawa ne yau asirin ke tono. Ba zan taɓa zuba ido a haifo ɗan shege a cikin gidan nan a matsayin ɗan gidan nan ba. Dama na san zaki Musa dan baki zaton ma ranar tonon asiri irin na yau ba. Kallanta ta maida kan Salim da ya zube akan kujera tare da dafa kansa da hannayensa guda biyu. Ta ce, Mai Salim, ina da shaidu kwarara guda uku wanda duk wani abun da ke faruwa a cikin gidan nan suna gani.
Sun ma riga ni gani, kuma ko kotun koli ne zan je da su. Tsayuwarta ta ƙara gyarawa, ta dubi ƙofa, kana ta buɗe murya ta ce, "Baba mai gadi, Sani direba, Habu mai shara." Da sauri na juyo jin an turo ƙofar da sallama. Baba mai gadi na gani, ga kuma Habu da Sani suna biye da shi. Suka ƙaraso cikin falon, kansu a ƙasa, a ƙasa suka zauna ta ɗan gefe, kana baba mai gadi ya kuma sun koyar da kansa ƙasa ya ce, "Ga muhajiya." Baya ta yi ta zauna kan kujera da ke bayan ta, kana ta dube su, sannan ta mai da dubanta kan Salim. Da har a lokacin hannuwansa na dafe a kansa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, sannan ta ce, "Waɗannan su ne shaiduna, kuma dukkaninsu su gane sanin abin da ke faruwa, amma ga su, ka ji daga bakin su, ranar wanka an ce ba ɓoyin cibi." Bin su da ido har a lokacin bai furta komai ba, dan yanda yake jin kansa yake za sara masa nan, to komai zai iya faruwa da rayuwarsa. Cikin wani irin bakar yanayi ya kuma duban su, kana ya ce, "Wa yake zuwa gidan nan bayan bana nan?" Ganin ya zuba masa idanuwa ya sa baba mai gadi gyara zama, ya ɗan daɗa yin ƙasa da kai, kana ya soma magana. "Allah ya wuci zuciyar karanka shi daɗe. Wata ranar da kai tafiya da yamma, ina zaune a bakin gate na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Sai na miƙe na je na buɗe ƙaramar ƙofa na leka, sai na ga wani ɗan matashi tsaye da kayan makaranta a jikinsa. Nan take ta baya nan nake tambayarsa lafiya, gurin wa ya zo yake buga ƙofa. Shine ya ce min wai shi ɗan makarantar su Hamda ne, gurin ta ya zo. Da jin hakan kuma da ganin sa da kayan makarantar nasu, sai na buɗe masa ƙofa ya shiga. To ina dai daga zaune lokacin tun da ya shiga kuma bai fito ba sai dab da magariba. Washe gari kuma ya dawo da littattafai a hannun, sai ce min wai zai je koya mata karatu ne, ita ta kira shi. To tun daga ranar ya jera sati yana zuwa da kayan makaranta, sai daga baya ne kuma ya dawo zuwa da kayan gida. Yana kaiwa nan ya kuma yin ƙasa da kai cikin nuna tsantsar gaskiya. Sani nisa kana ya ce, "Oga, ranar ina cikin wanke mota ni ma na gansa ya shigo cikin site ɗin ta da kayan makaranta a jikinsa. To ni ma dai kusan kullum sai na gansa ya shigo, kuma lokaci da yake shiga to yana daɗewa bai fita ba. Wata rana kuma ina daga cikin parking space na hango su sun fito, tana yi masa rakiya, sai dai kan daga bakin ƙofar site ɗinta ta tsaya, shi kuma ya fita." Zama Abu ya daɗa gyarawa, kana ya fuskanci Salim da kyau, kana ya ce, "Oga, lokacin da kai tafiya kana da kwana 25. Ranar ina cikin sharar yamma da sauri, don ranar ma na makara har gurin ya fara rufewa. Ina cikin shara ta bayan ɗakin ta gurin window na jiyo dariya sosai, na tashi kuma muryarsa namiji ne na ji muryar. To ban kula ba, ni dai na ci gaba da shara na, don a tunanina kunne na ne ya ji min ƙarya, don na san dai baka gari. To can kuma sai na riƙa jin muryar namijin dai. To da na gama shara na har zan wuce ma sai na riƙa jin wasu 'yan maganganu haka dai, sai kuma na leƙa sai na ga wani mutum akan gadonta. Abun da ya babu kyan gani gaskiya. To a lokacin na ji muryar Hajiya tana rabka salati, shine da na zagayo da sauri. Sani ya karɓi maganar da faɗin, ni ma ganin Habu da sauri ya shiga cikin site ɗin ta da kuma ihun Hajiya da nake jiwa, shine muka rufa masa baya ni da baba mai gadi. To shike muka tadda mutumin ya fito daga ɗakin ta. Kamar a mafarki haka nake jin maganar nasu, sai na riƙa bin bakin kowannensu da kallo. Duk wanda ma ya karɓi maganar sai na zuba wa bakinsa idanuwa har sai da ya kai ƙarshen maganar tasa. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta tsaya ta yi gagarayin komai. Ba zan iya fasalta yanayin da nake ciki ba, sai dai ina ji a lokacin inda ma mutuwa za ta ɗauke ni da ta gama yi mini gata a rayuwa. Tabbas na yadda cewa in kaga kana kuka to shi ma wata rahama ce da sassaucewa zuciya. Idanuwa na suka kafe suka bushe, babu ko ɗigon hawaye a cikinsu. Numfashi na sai yayi ke yi kamar ma zai bar jikina da zai tafi. Ya yi min babbar gata, da ma mutuwa zai ɗauke ni, numfashi na zai bar gangan jikina, da ya yi min babban gata a rayuwata. Maganar ya Salim na juya yana yi sama-sama. Me yasa duk waɗannan abubuwan suna faruwa ba wanda ya taɓa faɗa min, har da ma kai mai gadi? In suna tunani su bai kai nan ba. Su tunaninsu bai kai nan ba. Ai kai dukkaninmu ka haife mu, kana kallon ɓarna yana wanzuwa, ba za ka sanar a magance abin da wuri ba? Ƙasa baba mai gadi ya yi da kansa, kana ya ce, "Allah ya wuci zuciyarka, gudun faruwar wata matsala ce ya sa ma ban sanar ba." Da hannuwa ya yi musu alama da ƙofa, kana ya ce, "To ku tashi ku je." Da sauri suka miƙe suka yi wajen Na'ima.
Da sauri suka miƙe suka yi waje, Na'ima ma ta miƙe ta nufi side ɗinta. Sai a lokacin na samu damar janyo numfashi na, idanuwansa ya rumtse da ƙarfi, kana ya miƙe zumbur ya ɗauko ya damƙo hannuwa na cikin tsantsan baƙar ɓacin rai da ƙunar zuciya. Kai na shiga girgizawa jin yadda ya harshe na ya yi min wani irin mugun nauyi, na kasa ko da iya motsa shi ne bare ma na iya furta wani abu. Da ƙyar na kuma iya jan numfashi tare da faɗin, "Wallahi ya Salim, ban san komai ba, ban ma san komai game da wannan maganar ba. Wallahi na rantse da Allah duk abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne ya Salim. Cikin nan naka ne, kai ma ka san naka ne." Hannuna ya kuma damƙewa da ƙarfi, kana ya yarfar min wani marin da sai da na ji ina jin jiri. Sai da jina ya tsaya na ɗan wani lokaci, cikin kakkausar murya ya ce, "Kada ki sake danganta ni da wannan ƙazantaccen cikin, ni ba ubansa ba ne. Kada ki yaudari kanki da abin da ke cikin cikinki kan cewa ni ubansa ne." Sai kuma ya sassauta murya ya ɗaura idanuwansa akan fuskata, kana ya ce, "Akan me yasa zaki hori zuciyata da wannan mummunar horon? Me na gaza miki da har bayan bana nan zaki dawo ki kawo wani cikin gidana, har kina shirin fidda mu, har ki isar da shi muhallin da ni kaɗai na dace da wurin? Jikina jeki, na haramta, na haramta kaina a gare ki. Jeki na ce, jeki ki wuce na ce," ya faɗa cikin ƙaraje tare da hangitsa ta gefe. Na yi tangal-tangal kamar zan faɗi ƙasa, wani irin motsawa cikin jikina har sai da ma na kai hannuwa na dafe cikin. A fusace ya matso da ni tare da kuma riƙo hannuwa na ya fisgo ni ya nufi ƙofa ya buɗe ya hangitsa ni ciki. Cikin nuna ni da yatsa ya ce, "Tafi, na daina ganin ki, na daina ganin wannan ƙazantacciyar cikin, na haramta kaina a gare ki." Ya kuma nana ta kalmar haramta, haramta kansa a gare ni a karo na biyu. Yana kaiwa nan ya jefa ƙofar ya rufe da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta. Na furta da ƙarfi, sai kawai dai na ji wani kuka ya zo min. Da sauri na maida haɗe da gudu na juya tare da fashewa da kuka mai tsanani na fisa ɗina. Ko da na shiga bedroom rasa ma me ma zan yi, sai na riƙa zaga cikin ɗakin ina ci gaba da kuka. Na kai aƙalla ba a ƙasar ba tsawon minti 10 ina zaga ɗakin da kuka, na rasa ma mai ke min daɗi. Me ma zan yi guda ɗaya? Sai a lokacin na juya na isa gaban wardrobe na tuɓe kayan jikina, na cire riga da zani na atamfa, na san na zura hijabi na, na janyo akwati da lokacin rasuwar inna ya kai min kaya a ciki. Tun da na dawo na aje akwatin ban kuma bi ta kansa ba, kaya ne kala biyar a cikinsa na janyo na yi waje. Ina fita na ga Salele tsaye a can gefe ya yi jigumi ya zuba wa ƙofar side ɗin ido. Muna haɗa idanuwa da shi sai girgiza min kai tare da share wasu ƙwallar da suka zubo mishi. Juyawa ne na soma tafiya inda tafiyar kawai nake, amma ba na sanin ma inda nake jefa kafata. Har na fita daga gidan na tari mai a daidaita, ko da muka isa na sauka na ce masa bari na je na amsa masa kuɗi. Ganin yadda nake kuka ya sa mai na faɗin cewa na bar shi kawai. Allah ya ji ƙarai, don shi a zaton shi ma mutuwa aka yi. A farfajiyar gida na yarda akwatin ina jin mai gadi yana tambaya na lafiya, ban ko juya ba na yi ciki da sauri. A falon na da Ummi zaune, ganin yadda na shiga ya sa ta miƙewa da sauri tana faɗin, "Ke Hamda, menene?" Runguma ta ta yi tare da kuma ƙara sautin kuka. A kiɗime Ummi ta ci gaba da faɗin, "Menene? Me ya faru? Me ya faru Hamda? Me ya same ki?" Ban kuma iya cewa komai ba sai rusar kuka kawai da na ƙara. Jijjiga na ta dinga yi. "Ke Hamda, Hamda, ki natsu mana ki faɗa min menene, menene kuma?" Cikin muryar kuka sosai na shiga faɗin, "Ummi, wallahi cikinsa ne, na rantse da Allah cikinsa ne." Cikin rashin fahimta da soma shiga damuwa da ganin yadda ma nake magana kamar numfashi na zai ƙwace, ta ce, "Cikin wa? Menene ya same cikin? Ki natsu ki faɗa min." Hannuwanta na riƙe da ƙarfi cikin fisgar numfashi na ce, "Ya Salim Ummi, ya Salim, ni ban san ma komai ba, ban san ma me suke faɗa ba, na rantse Ummi ban san komai ba." Da sauri Gwagwawa da Anti Halima suka fito suna faɗin, "Menene, me ya same ta?" Ummi ta ce, "To ni ma dai ban sani ba, ganin ta kawai dai ne kamar ma an jefo ta." Gwagwawa ta riƙo ni ta ce, "Ke Hamda, wani abun ne ya faru a gidan naku?" Kai na shiga gida mata, ta ce, "To menene?" Na ce, "Gwaggo ya Salim ne, ya Salim ne." Sai kuma kuka ya ci ƙarfi na, gaba ɗayansu jikinsu ya mutu. Cikin hanzari Ummin ta nufi ɗakin Abba, kasancewar yau Saturday ne yana gida. A tare suka fito da shi, har a lokacin ina riƙe hannun Gwaggo Hauwa. Tsawa Abba ya buga mai ce, "Ke, wai me haka? Kin tada wa mutane hankali da safen nan." Ƙoƙarin danna kukan na shiga yi dan na san halin Abba, shi ba irin Abu ba ne mai jurar rashi. Rarrashi ƙarasowa cikin falon yayi yana kuma faɗin, "In ba za ki faɗi abin da ya same ki ba, yi waje Ki kukan naki a can. Ina shi Salim ɗin yake? Toshe bakina ne da tafin hannuwa na cikin jan shekar kuka na ce, ya ce na tafi, ya haramta kanshi a gare ni, wai cikin ba nashi ba ne. Na ƙaraso cikin kuka sosai. Wani irin zabura su gwagwawa suka yi. Ummi kam sai da ta yi baya ta zauna kan kujera tare da ambaton sunan Allah. Gwagwawa da Anti Halima suka shiga rafka salati. Gwagwawa ta bugi ƙirji ta ce, ya haramta kansa da ke, ya sake ki fa kenan, kuma ciki ba nashi ba ne. Salim ɗin shi shaye-shaye ya koma? In ma a fiye ya koma, ni dai zan dakata a nan wurin. Mutanen jihar Plateau, an yi tuya an manta da albasa ko? Amma dai special ones za su zo a gaba kaɗan. Saboda haka littafin nan sadaukarwa ne kuma goron sallah ne ga mutanen jihar Plateau gaba ɗaya, wato headquarter Jos. Yanzu kuma za mu garzaya ga mutanen Nasarawa, Nasarawan Toto, Nasarawa gari, Nasarawa, Nasarawa, jihar Nasarawa, Nasarawa Kefi, Nasarawa lafiya. Ga mu a gare ku ko?